Turan Gini kashi na ƙarshe. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Turan Gini kashin baya mun tsaya ne a inda Kande take ta dana sanin abubuwan da ta aikata da rashin tarbiyya da ta ba wa 'ya'yanta. Ku biyo mu don jin ya za ta kara. To, ta yaya ma za a yi ta gansu? Lallai kowa ya yi nagari don kansa, idan kuma ka aikata alkhairi ka ga alkhairi, in sharri ne ka ga yana bin ka har 'ya'ya da jikoki. Allah ya kare mu, ya kare zuri'anmu da sauran musulmi baki ɗaya. Kwananta 3 kacal da zuwa gidan Sagir, Bebi ta shiga mawuyacin hali na ɗimuwa da rashin sanin abin yi. Baƙin ciki ya mamaye mata ko'ina bai sassauto ba. Ta yi wa kanta magani, ƙwayoyin bacci ta haɗiye fiye da misali. Kafin gari ya waye an gama, ta mutu kafira, domin kashe kanta ta yi. Allah ya ƙara mana imani. Kwanaki 9 tsakaninsu Kande ta bita, aka rasa wanda zai kai ta gushewa, domin kowa ya san tsinewar da ta yi da kuma ciwon AIDS da ya kashe ta. Da ƙyar wasu 'yan daudu suka ɗauke ta suka je suka bizne, ba wanka ba sallah ba salati bare addu'ar mamaci. Kowa ya shiga kasuwar Birnin Gwari zai ga yadda Allah ya maida Lamimi, ga nakasa ta kafa ɗaya, ga zautuwa, ga talauci, tana jan gindi neman abin sawa a baka. Saboda sanin da jama'a suka yi musu ne yasa da ƙyar takan samu sadaka don ba a tausaya mata. To daman an ce ba farkon mu ba ƙarshen. Allah ya sa mu cika da imani, ya ba mu ikon bin tafarkin gaskiya. Shekarun 'yan tagwaye biyu cif cif sun yi girma, sun kere yawancin sa'o'insu sosai. A wannan karan muka tafi aikin hajji ni da Sagir, mama da anti. Sarai mata yaye ɗanta ɗan wata 9 mai suna Mubarak, saboda tare muka yi tafiyar da mama Jummai da baban Sadiq. Mun dawo lafiya, bayan mun natsa na roƙi Abba ya bar ni in koma makaranta in yi BED ɗina. Ya ce sai ya yi shawara, sati 3 da yin maganar sannan ya amince. Mun shirya cewa da ni da yaran za mu koma Kaduna da zama, shi ya riƙa zuwa mana weekend. To har ga Allah bai so mu yi nesa da shi ba, ya amince ne gudun ɓacin raina, ko kusa bai san rabuwanmu, ni ko na ga neman ilimin nan wajibi ne a kaina. Mun dawo Kaduna, John ne ke zirga-zirgar kai ni Zaria makaranta ya dawo da ni. ‘Yan bika cokan renansu ya koma hannun su anti. Cikin da Sarai ta sake samu ya hana ta yin wannan karatu, dole ta bari sai wata shekarar. Yau Abba zai zo mana hutun ƙarshen mako. Tunda na tashi da asuba na hana kaina sakat, da ni da 'yan aiki sai gyare-gyare muke yi. Muka yi ni a kicin muna shirya masa lafiyayyen abinci kala-kala. Muka gama komai na fara yi wa 'yan biyu wanka, na shirya su tsaf, ni kuma na fara nawa shirin. Na tsala ado ne da wani haɗaɗɗen cotton lace mai ruwan goro, mai jefin ƙananan fararen flowers da aka bi tsakiyar kowanne aka manna dutse mai ɗaukar ido. Ɗinkin fitted ne ya matse ni daga sama wajen nono na zuwa ƙasa kaɗan, sai kuma aka sake shi ya ba da wani style daga ƙasa. Yankan wuyan rigar kenu ne amma ya fita sosai, kusan kafaɗuna waje suke. Na tabbata Sagir zai so wannan style ɗin. Har yaran sabon ɗinki muka yi. Na bi ko ina na zira da turare mai suna Eternity Smart Collection. Bayan na shafa Nivea roll on, na ƙara fesa mouth freshener. Simple necklace ɗin da Abba ya sawo min a ƙasar China na rataya a wuyana da 'yan kunnensa. Na murza kallabi na daidai na koma falo jiran masoyi. Shi da ya saba isowa ƙarfe 2 domin Kaduna yake sallar Juma'a, sai ga har ƙarfe 4 bai iso ba. Yara suka fara damuna, "Umma, ina Abba?" Na runguma kowannensu, na rintsa ido, na buɗe ina shafar su. Ina addu'ar Allah ya sa lafiya lau. Na yi ƙoƙarin samun salula ɗinsa, layin na rufe, shi kuma bai bugo ba. Na tuno da hakan ya taɓa faruwa tun kafin aurenmu. Har na nuna rashin damuwata a wancan zamanin. Wannan zamani kam da na gama griba ta yi bai iso ba, na sakankance, na ƙara sala domin sai jan sasbaha nake, yawun bakina ya kafe. Daga ni har yara ba wanda ya iya cin abinci. Ƙarar wayar da na ji ya sa na ɗauka da hanzari, maimakon in ji daddaɗan muryarsa, Inna Zinat ce bisa layin. Ba domin ita ce ba da na aji. Na gaishe ta da ƙyar a sanyaye, ta ji muryata ta ce, "Lafiya?" Na saka mata kuka na ce, "Abba ne inna, har yanzu shiru bai iso ba, gashi bai bugo ba, ni nan ban same shi ba. Inna, don Allah ki agaje ni, ta yamu da addu'a." Ta fashe da dariya ta ce, "Sai yau na yadda ɗana ya zama ɗan lelen sa'a. To dai na kuka, lafiyar salau. Ni ma murna na bugo in taya ki, buɗe talabishin ɗinki, za ku ji bayanin komai, zan sake bugowa an jima." Ta banni da waya a hannu. Inna bata gane halin da ake ciki ba.
Na umarci Abdulaziz ya kunna TV, ya kunna daidai sa'ad da hoton abin ƙaunata ya cika screen ɗin, ana ba da sanarwar ƙarin girman da aka yi masa. Yara suka shiga tsalle suna faɗin, "Ga Abba a TV, Umma." Na kasa motsa daga inda nake tsaye. Murna da farin ciki suka cika ni. Idanuna kyam kan tibin, gani nake yi ni yake kallo ni kadai. Inna na sake bugowa, ina ɗauka ta ce, "Na gaya miki kwantar da hankalinki, yana nan tafe yanzu. I'm sure ya tsaya handing over ne, don na ji an ce aikin nasa na controller nan da nan zai fara." Na ce, "Haka na ji sun ce." Ta ce, "Congrats, maza ki je ki gyara idonki, na san kuka ya ɓata makeup ɗin, sai na zo." Ba daɗe ba muka ji tsayuwar motar su. Gaba ɗaya muka fita a guje domin tarbarsa. Ya rungumo 'yan biyu, kowanne hannu ɗaya, ni kuwa idanunsa kawai ke magana tsakanina da shi. Ma'aikatanmu suka lulluɓe shi da gaisuwa da murna yayin da John ke gaishe shi. Shi ma yana taya shi murna. Ko da muka shiga ciki, da dabara ya sauke su, ya jawo ni muka kalli juna cike da sha'awa, ya faɗa min, "Kin yi kyau ƙwarai da gaske, kamar in lashe ki." Na yi murmushi na ce, "Ni duka taka ce fa." Ya sake raɗa mini, "Sai an jima sannan zan gane hakan." Na ce, "Ba wani hanzari." Aziza ce ta katse mu da, "Abba, mun ganka a TV yau." Ya koma gare su, hankalinmu ya ɗauku wajen hidimarsu na cin abinci. Mun ƙare muka yi zaune a tsakiyar falonmu, yan biyu duk suna kishingiɗe jikinsa, ni kuma ina zaune ina kallon su cike da sha'awa da godiyar Allah. Abdulaziz ya ce, "Abba, Umma na kuka." Hankalinsu duka ya tashi saboda hawaye da suka yana gangaro mini. Abba ya kura min ido cikin damuwa ya ce wa yaran, "Ku zo mu lallashi Umma, mu ji me yasa take kuka bayan yau ranar farin ciki ce a gare mu duka." Na kaɗa kai na ce, "Murna ya sa ni kuka, Abba, musamman yadda na ga Allah ya cika mana burinmu a yau. Ka kai matsayi mai ɗauke da cikakken martaba. Allah ya ƙara buɗi ya kuma ƙara ɗaukaka mai albarka, sannan ya raya mana zuri'anmu cikin albarka da shiriyar Ubangiji, ya tsare gabanmu da bayanmu, damanmu da hagunmu, samanmu da ƙasanmu, da dukkan sharrin masu sharri." Abba ya ajiyar zuciya ya ce, "Amin, mun gode da kyakkyawan kulawarki da addu'o'in da ke mana har kullum. Amma a gaskiya burin zuciyata tuni ya cika. Kin san ko wani buri ne? Sai dai mu 'yan adam kullum muna fatan samun ci gaba ne a dukkanin harkokinmu na yau da kullum. Ta wannan ɓangaren ma sai godiyar Ubangiji da fatan Allah ya ƙara mana buɗi da taimakonmu." Muna tsakiyar hira Aziza ta dubi abban su ta ce, "Abba, yaushe zaka siyo ma Umma baby?" Abdulaziz ya ce, "Irin bebin gidansu Abdul muke so." Abban nasu ya kwashe da dariya ya ce, "Kuma kun matsu ku samu ɗan uwa ko? To ku tambayi Umma, ita ta hana ni kawo muku jariri." Na balla masa harara, ban ankara ba duk suka hayo cinyata, wai sai in yadda mu tafi kasuwa ko asibiti mu ɗauko musu bebi. Na rasa abin da zan ce musu, ya lallaɓa min su suka haƙura da ƙyar suka yi bacci. Sai ƙarfe 1 muka shiga bedroom ɗinmu, muna shiga ya kama ni ya rungume tare da yin wani ajiyar zuciya ya ce, "At last." Kamshin da yake yi ya sa ni ma na biye masa. Ya shafa ciki na ya ce, "Lokaci ya yi da mahaifarki za ta sake ɗaukan bebi na. Kin ji yan biyu sun matsu, ni ma na gaji." Na ɓara, na sumbace shi na ce, "Da kai da su sai dai ku yi haƙuri tunda Allah bai kawo ba. Kin san Allah zai kawo, kika tsiri shan ƙwayoyi." Gabana ya faɗi, tun yaushe ya san ina family planning? Ya ce, "Haba Sa'adatu, ya za a yi a ce ban san halin da kike ciki ba? Kyale ki na yi, ki gama shirman, in ga da ni da ke wa Allah zai amshi addu'arsa. To wai ma menene dalilin rashin son haihuwan ne?" Na langaba kai na ce, "Wallahi karatun nan na yi wa, gashi ka takura min Abba, na gaya maka tsoro na tuni." Ya ce, "Ba ki da dalili, kina neman yi wa Allah shishigi ne cikin al'amarinsa. Insha Allah ba zan ƙara ba. Ai baka san wani abu ba, ni ma ina sha'awar bebin fa." Rigimar su Aziza ta fara isata. Ya yi murmushi ya ce, "Da ikon Allah kafin gari ya waye mun kai ga samun gambo. Allah zai amsa mana addu'ar mu cikin gaggawa." Da ciki wata 6 na ƙare makaranta, na samu BEd ɗina mai daidai da digiri. Haka nan muka tafi sunan ɗiyar Sarai. Ranar suna sun ba mu mamaki don Sa'adatu suka saka wa jaririya. Farin ciki wajen mu bai faɗuwa. Na ce wa Sarai, "Haka zaki yi mini?" Ta ce, "Tunda na samu ciki na ce wa babanki sunanki za a sa in dai mace ce, saboda na yi missing ɗin tsiwon nan taki." Na ce, "Iye, idan nan sai ƙin tawa bata biyo ni ba fa?" Ta ce, "Ina, ai addu'ar da nake mata na Allah ya sa yadda ta ci sunan ta ɗauko halin. Banda wannan ƙauna da ke tsakaninmu ma ya isa misali sa'a."
Na manta da girman cikina na rungume ta, na ce, "Sarai, na gode, Allah ya bar mu tare, ya bar ƙauna, ya raya mana takwaran da sauran 'yan uwanta." Abba ya ji daɗi sosai, ya ce wa Sadiq, "Ka sa wa 'yata sunan matsiwaciyar ɗiyarka. Zan fara addu'a kar ta biyo taurin kan nan irin nata." Baba Sadiq ya ce, "Sagir, sa'ar nan da ke tare da kai nake kwaɗayi. Ga kanan 'yata ta gyara ka, kullum sai zama fresh kake, ga promotion na bin ka duk shekara." Ya ce, "Maganar ka dutse Sadiq, a gaskiya Sa'adatu ta jawo min sa'an nata ta kowane fanni, ba inda bata taɓa ba cikin rayuwata. Allah ya sa Little Sa'adatu ta samu albarkan mai suna." Da za mu tafi, Sarai ta ce, "To sai mun zo suna kenan." Na ce, "Da faɗan saura, girman ciki ne kawai na yi, girman cikin ni kaina har tsoro yake bani, ko cikin yan biyu bai kai girman haka ba, gashi ina jin nauyinsa sosai." Sarai ta tausaya mini ta ce, "Kin san kowane ciki da irin laulayinsa. Allah dai ya raba lafiya. Ya Sagir ya ce mini bayan kin haihu za ku dawo nan. Duk na ƙosa in ga muna kusa da juna." Na yi ɗan dariya na ce, "Kamar gobe ne idan da rai." Ganin yadda nake wahala da cikin nan, abban su Aziza ya so mama ta zo mu zauna har in haihu, ta ki amincewa. Ta ce ba kaina aka fara irin haka ba. Anti kuma na faman goyo, mahaifiyarsa Hajiya ya ɗauko. Wasa-wasa na shafe wata 9, na shanya na 10, na fara nisa akan na 11. Nauyin cikin kullum karuwa yake yi, na rame sosai, cikin kawai ake gani. Wannan karan tun farkonsa na yin scanning, a wajen awo ne dokta ya ce mini yana tsammanin wasu 'yan biyun zan sake haihuwa. Tun da ya ce bai tabbatar ba, ni ma na share. Da ni da uwar mijina da shi kansa muka damu, amma sai ya rinka danna tasa ya ci gaba da ƙarfafa min gwiwa. Na je asibiti awo, dakta ya ce ya bani kwana 3 kacal, idan ban haihu ba za a sa mini ruwan jawo naƙuda. Na dawo gida na shaida wa Hajiya, muka dukufa ci gaba da addu'o'i. Abba kwana 4 kawai yake yi a Abuja ya dawo wajenmu tun da ya ga yanayin cikin. Na ƙi shaida masa yadda muka yi da likita don kar in ƙara firgita shi. Kwanakin da aka ɗiba mini suka cika, ana gobe zai zo, ranan kuma na yi niyyar zuwa asibiti duk da bana jin ciwon komai, sai ƙaruwar fitar ruwa da yake zuban mini tun da na shiga wata na 10. Na haɗa komi na haihuwa, Hajiya na kallo na ta kasa haƙuri, ta ce, "Sa'a, da dai kin buga wa yaron nan waya ya san halin da ake ciki." Na dube ta na ce, "Zan sa shi cikin wata damuwar ce Hajiya, ko ya zo ba abin da zai yi, addu'a ce, na san kullum kuma yana yi mana. Kyale shi kawai, idan na haihu a buga masa waya." Karfe 9 na safe aka sa min drip mai ɗauke da maganin jawo naƙuda. Sun bani awa 3 zuwa 4 magani ya soma aiki. Tun ina jin naƙudar a hankali har ciwon ya fara tsanani. Tun kafin in zo asibiti sai da na yi dukkan addu'o'in da suka dace na sha. Yanzu ko da naƙuda ta yi tsanani sai na ci gaba da jan ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis. Kamar a mafarki, daga awa 4 na kai 6 zuwa lokacin na shanya ledar ruwa 5, amma shiru, ga azabar ciwo ina ji. Baki ya bushe min kaf, dole suka zo suka zare drip din dan na zarce ka'idan da suka ce. Babban likita ya shigo ya ce, "Sannan Hajiya, mun yanke shawarar yin operation tunda mun ga kin wahala da yawa, gashi ba wani ci gaba da ake samu. Alhaji ya iso yana waje har ma ya sa hannu, bari mu ba ku wuri just minti 15 domin mun riga mun shirya kayan aikin." Ya shigo mini a firgice, ya zauna kan gadon da nake, ya kama hannuna ya riƙe gam, ya ƙura mini ido, ya kasa magana. Ni ce na yi ƙarfin hali na ce, "Kar ka karaya Abba, ka ci gaba da yi min addu'a. Idan kuma ajalina na ƙunsa, don Allah ka yi mini gafara bisa dukkan laifin da na yi maka, ka yafe mini, wataƙila ma haƙƙinka da na iyayena ke tambaya na yanzu." Hawaye suka rinka fita daga idanuna, shi ma hakan. Ya kai hannunsa ya rufe mini baki ya ce, "Ki daina wannan zancen, na yafe miki duniya da lahira. Wallahi ni baki yi min komai ba, kin kuma bi umarnin iyayenki, su ma na tabbata baki saba musu ba. Insha Allahu zaki haihu lafiya." Na girgiza kai na ce, "Wallahi ƙarfina duk ya ƙare Sagir. Gara su yi min tiyatar nan, wataƙila ka samu abin da ke cikin da rai, amma ni sai abin da Allah ya yi. Ka lura da yaranmu dan Allah, ko da bani da shakkan hakan, dan Allah ka nemi musu uwa ta gari." Daga ni har shi sai kuka, ba mu sake kuzarin yin wata magana ba sai addu'a a zuci. Gaba ɗaya muka kalli agogo, lokacin shiga da ni tiyata yayi. Na daure na sake riko shi don na fi shi ƙarfin hali a wannan lokacin. Ya Allah, na roƙe ka, ka raya min Sa'adatu, ko da kuwa za a rasa jaririn ne. Allah ka dube ni ya Allah. Abin da Sadir yake faɗi kenan a zuciyarsa. Har nurses suka zo tafiya da ni. Ina cikin ɗaura zanin su na aiki ne Na ji wani abu pat, ruwa ya shiga gangaro mini, sai ka ce an buɗe famfo. Nan da nan suka umarci Sagir da ya basu waje. Na riƙe shi gam na sa kuka, na ce ban yadda ya tafi ba, ya bar ni. In mutuwa zan yi, gara in mutu a hannunsa. Doctors uku suka shigo sanye cikin kayan tiyata, ashe wai faya ce ta fashe. Nan take na fara zufa, naƙuda ta taso mini gadan-gadan ba ƙaƙƙautawa. Daga zufan nan sai wani mashahurin sanyi. Jikina ya ɗau kirma, minti 3 kacal kan ɗaya kunno. Sakon ɗaya ya fito gaba ɗaya. Ina jin yadda likitocin suke murna. Suka ɗago mini abin da na haifa, namiji ne. Sun yanke cibi, aka tafi yi masa wanka, sai kuma me, har zuwa awoyi 2 mahaifa bata biyo ba. Iya dabarar su sun yi, murna na neman komawa ciki. Kawai sai aka ga ciki na motsi, ni ma na rikice. Sagir ya ci gaba da yi mini addu'a. Cikin wani azababban naƙudan na sake haihuwar wani ɗan, sannan mahaifa ta biyo baya, wato identical twins na haifa, duk maza, masu matuƙar kama da abbansu. Mamaki, murna da farin ciki bai faɗuwa cikin asibitin, balle a wajenmu. Godiyar lillahi kuwa, jiyan da Allah ya canza lamarinsa, na haihu da kaina ba tare da an feɗe ni ba. Sun ƙi sallamar mu da wuri saboda da ni da babies duk mun wahala, muna buƙatar hutu. Bayan sallamar mu, mun isa gidanmu da ya cika da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Kai ka ce ranan ne suna. Ranan suna an yi lifaya mai suna lifaya. Yara sun ci sunan Abubakar da Umar, wato mahaifina da mahaifin Sagir. Hajiya Mirin da yawancin mutane suna ta faɗin, ai kuwa dole a kau da Dija. Wannan irin rabo haka? Baba Sadiq cewa yayi, na cika ƙwazo. Sarai ta ce a'a, zara dai na cika. Hakan kuma ba zai hana ta ta ba yayinta aure idan na tsufa ba. Anti da Inna Zinatu kowacensu zaɓar mijinta ta yi. Bayan komawar mu Abuja ne na ƙara tabbatarwa kaina da cewa ni fa na yi dace da miji na gwada wa tsara, mai sona, mai ƙaunata, mai ji da ni da gudun zuciyata. Yana kaffa kaffa da ni tamkar wanda yake kula da ƙwan kazan da ta nasa yanzu gudun kar ya fashe. Yayin da yaranmu ke daɗa girma cikin ƙoshin lafiya da kulawa ta musamman tare da samun ingantaccen ilimi. Haka nake ji a kullum son mijina na girmama, yana daɗa toho a cikin zuciyata. Wannan lokacin na ƙara nadaman shirman da na yi na farkon rayuwar aurenmu da ƙara tabbatarwa da iyayena ba su yi mini zaɓen tumin dare ba. Ni kuwa bin umarninsu da na yi, yanzu nake ganin amfaninsa fanni-fanni a rayuwata. Duk da ina taimakon abban su Aziza da yawancin ayyukansu a gida ta hanyar sarrafa kwamfuta, na yi tunanin yin amfani da ilimin da muka samu ta wata hanyar. Don haka muka buɗe ƙaramin makarantar renon yara ƙanana a matakin farko kafin shiga firamare mai suna Sa'a Nursery and Day Care Center. Mun sami taimakon wasu malaman makaranta da masu goyon baya daga Ministry of Education. Abin namu sai hamdala. Tun da na haifi 'yan biyu, seti biyu, ban sake ɗaukan ciki ba, bana shan komai kuma. Har ya zama ni kaina ina sha'awar samun wani cikin, amma shiru ba bayani. Abban namu ya nuna mini babu komai, haka Allah ya so. Mu dai ta roƙon Allah shi raya mana waɗanda ya bamu. Allah ya sa musu albarka, Allah kuma ya sa masu jin kanmu ne, sun ishe mu zaman duniya. Aziza da Abdulaziz sun shiga secondary school, yayin da ƙannensu duk suna primary. Da alamun haɗin zumunci za mu yi wa 'ya'yanmu idan sun kai munzali. Sun sami ilimi daidai gwargwado. Abdulrahim ɗin Sarai ke son Azizan Abba. Shi kuma Abdulaziz mai sunan Umma, wato Sa'adatu, ke lallake masa. To Abdul ɗin ne ko Sa'an wajen kwarjini da farin jinin mutane. Muna nan muna ta yi musu addu'a da mu kanmu duka. Allah ya sa su dace da junansu kamar yadda iyayensu suka dace da auren junansu. Da haka muka kawo ƙarshen wannan littafi. Abin da yake cikinsa na amfani, Allah ka amfanar da mu, wanda yake na kuskure, Allah ya yafe mana. Da wannan nake cewa na tattara tabar mata, sai mun haɗu da ku a sabon littafinmu. Kar ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zaran mun ɗaura sabon shirinmu. Tare da ni Asma'u 'yar mama nake cewa ku huta lafiya.